أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحكم آيات كتابه ثم فصلها من لدنه حكيم خبير. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin amincewarsa ne da yardarsa ya haɗa mu a wannan rana ta Alhamis, 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1441, ko? Amma a kalanda su sun ce 30 ne yau, amma kamar na ganin zai an ga wata ko? An ga wata. Ɗaya ga watan Rabi'ul Thani, kai afwa. 1 ga watan Rabi'ul Thani, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1441, wanda yake dacewa da 28 ga watan Nuwamba, mailadiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2019. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ka saka albarka cikin wannan haɗuwa tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da harshe na gaskiya, harshen da ke faɗin haƙiƙanin abin da ke cikin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da yin mummunan ta'awili ga Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu ikon tsayawa tsaye da ƙudurcewa da aiwatarwa da faɗar abin da muke faɗa. An gane ko? Ma'ana ƙudurcewa a zuciya da kuma aiwatarwa a gaɓoɓi da kuma aiwatarwa da baki. Allah ka ba mu ikon yin haka kan abubuwan da muke karantarwa kuma kan abin da muke karanta. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙarshen mu yayi kyawu. Allah ka sa ba za mu yi hasara addini ba. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda suke da tawfiki gare ka subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa musulmai, idan za a tuna, satin da ya gabata ne muka gabatar da darasi na bakwai a cikin wannan darussa, cikin wannan ƙadiyya da muka ɗauka, ƙadiyya akan addinin Musulunci, wanda hakan ne zai ba mu cikakkiyar dama a yau mu tashi ko kuma mu gabatar da darasi na takwas. Kuma idan za a tuna, satin da ya wuce ne muka fara, wato muka kawo wani abu. Me muka kawo shine mun kawo cewa menene asalin addinin Musulunci. Mun kawo menene asalin addinin Musulunci. Dalili kuwa, kamar yadda a wancan lokacin muka yi tariya tun daga darasi na farko har zuwa darasi na shida, sannan muka ɗaura kan darasi na bakwai. To darasi na bakwai ɗin kamar shine garibi, shine sabo wanda muka jona a cikinsa, shine menene asalin addinin Musulunci. Tunda mun ji shi bin nisbati li Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɓangaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, sai muka tambayi kanmu, muka tambayi Alqur'ani, muka ce wannan musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, kuma sannan ya kira mutane zuwa gare shi, kuma sannan ya mutu ya bar mutane akan wannan abun, shine ya fara yin sa koko dai wasu annabawa sun gabace shi? Muna tambayar kanmu wannan, muna duba Alkur'ani, sai muka jiyo Allah yana ayyana wasu annabawa da cewa dukkansu musulunci suka yi. Annabawan suna da yawa, amma ala sabilil ijazi sai muka kawo annabawa guda uku. Sai muka yi abin akan babi na khulasa, ma'ana muka ɗauko manzan da da shi ake buɗe ƙofar yin labari ko ƙissoshin annabawa, shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Muka kawo ayan nan da take cikin Suratu Yunus, inda Allah ke cewa watalu alaihim naba'a Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami Wa tadhkiri bi ayati llahi fa 'ala llahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum 'alaykum ghummatan thumma qadu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajri illa 'ala Allah. Sai ce wa umirtu an akuna, wa umirtu an akuna, wa umirtu an akuna. Wane ne ya faɗi wannan kalmar? Wane ya faɗi wannan kalmar? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Haka ne ko? Sai muka ce to bayan wannan annabin fa sai muka ɗauko annabin da Allah ya ambace shi a matsayin baban musulmai, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sai muka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya hikaito cikin haƙƙin Annabi Ibrahim yana cewa da shi da ɗansa suna roƙon Allah cewa rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Abinda wannan aya ke cewa shine Annabi Ibrahim da shi da ɗansa sun roƙi tabbatuwa cikin musulunci. Dan ba za mu ce sun roƙi su zan musulmai ba, dan asan da suke addu'a ai su musulmai ne, sanda suke addu'a su musulmai. Da haka da suka ce rabbana waj'alna muslimaini laka, suna buƙatar neman sabati ne gurin Allah subhanahu wata'ala. Ai ya Ubangiji ka tabbatar da mu akan musuluncinmu, wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Haka ya Ubangiji ka sanya al'umma musulma cikin zurriyarmu. Muhallin shahid ɗinmu dai muka ce Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail sun ambaci kalmar Islam a matsayin sunan addininsu. Allah ya ambaci Annabi Ibrahim a gurare da yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyya walakin kana, walakin kana. Ba mu kawo wannan ba, amma mun kawo ta farko. Da haka abu na biyu na uku kai sai muka kawo manzan da daga shi ne aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Annabi Isa. Muka ji cewa a cikin haƙƙinsa shi ma Allah na cewa falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullahi amanna billahi wa shahada wa shahada wa shahada. Irin waɗannan suna da yawa cikin Alƙur'ani. Haka Annabi Yusuf ma an faɗa kansa. Da ka uwa, a wancan karatu dai mun kawo ayoyi da ke bayyana cewa akwai annabawa da suka rigayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan annabawa abin da suka yi shine addinin musulunci. Da wannan muka ce dukkanin wani ma'abocin hankali wanda yake yin addini domin Allah, yake so kuma yi addinin Allah ya karɓa, wanda ba wai yana addini ba ne da lura da yawan jama'ar da ke bin addini, kawai yana addini ne da manufar mai Allah yake so. Wanda duk yake da wannan abin a cikin zuciyarsa, waɗannan dalilai sun isa su gamsar da shi ya ji cewa a cikin zuciyarsa ya tabbatar da cewa bai kai annabawa matsayi gurin Allah ba. Kuma sai ji cewa annabawan nan kakaf babu wani da ya wani abu wai da suna ɗariƙa ko izala ko Tijjaniya ko shi'a ko abin da yake kama da haka, ko malikiya ko shafi'iyya ko hambaliya ko kaza. Wanda duk yake addini don Allah, iya waɗannan dalilan kaɗai sun isa su gamsar da shi cewa mafi dacewa, mafi alheri kuma abin karɓa gurin Allah shine mutum ya zama musulmi kaɗai. Ina fata an fahimta. Mutum ya zama musulmi kadai ba tare da an gwama shi da wani abu ba. Domin dukkanin dacewar da ka hango, ina fahimtar da kai cewa annabawa sun fika. Dalili, kai fa kana karɓar ilimi ne daga wajen mutum ɗan uwanka, su ko suna karɓar ilimi ne direct daga gurin Allah subhanahu wata'ala ta hanyar wasitar mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Wasu ma daga ciki baki da baki ake ba su wahayin da su da Allah subhanahu wata'ala. Da ka yin uwa musulmai, duba da wannan, mu nan ba mu da zaɓi ɓangaren addini banda zaɓin Allah. Mene zaɓin Allah?
Mene zaɓin Allah? Mene zaɓin Allah? Me kuke yi yanzu ku? Me kuke yi? Kun yadda da wani addini in ba musulunci ba? Wallahi duk wanda ya tsaya inda Allah ya tsayar da shi shine mai samun nasara. Amma wanda ya tsallaka ya ce ya gano abin da ya dace, wannan mutumin faqad khasira khusranan mubina, yayi hasara, tabewa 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 bayyanan ne tabewa inji Allah subhanahu wataala. Da aka yan musulmai, muna nan inda Allah ya tsayar da mu. Duk yadda za ka ga gidadancinmu da rashin wayewarmu da rashin basirarmu da rashin ganewarmu, wallahi mu mun ji mun yadda muna nan inda Allah ya tsayar da mu. In ya so idan alkiyama ta yi, sai ya alamu na gadan manil kadhabul ashir wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Za a gane a can, a gane wane ne yake kan daidai, wane ne kuma yake kan bata. Na tabbatar babu wani wanda zai ikirarin shi musulmi ne kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kau da kai gabarinsa. Babu shi. Babu wani mutum da zai riƙe Alkur'ani kuma ya zama cewa Annabi Muhammad ya kyamace shi. Na tabbatar babu shi. Amma na tabbatar kai ma ka yadda rashin yarda da Alkur'ani zai iya haifar maka matsala tsakaninka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalili kuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi karar mutanensa akan komai ba sai akan Alkur'ani. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Yace ya Rasulullah, mutane na sun riki wannan alqur'anin a matsayin abin kauracewa. Kaga bai sai bai ambata ya ce inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana wa sunnati, lalle mutane na sun riki wannan alqur'anin da sunnata a matsayin mahajuran abin kauracewa ba. To kaga ƴan uwa, lallai ba yadda za a yi ka riƙe musulunci, ka riƙe alqur'ani, ya zama cewa ka zamo taɓaɓɓe gurin Allah subhanahu wataala. Da haka wannan shine karatun da muka yi wata satin da ya gabata, wanda kuma alhamdulillah muke fatan kowa ya fahimta. An gane ko? Karatunmu na yau, tunda har mun ji cewa annabawan nan musulunci suka yi, kuma dama mun yi karatu akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma musulunci yayi, haka dukkanin magoya bayansa musulunci Allah ya ce su yi. Da muka gano haka sai muka ce to shi musuluncin ai suna ne, da ya zama suna mene ma'anarsa? Sai muka ce ma'anarsa shine yana da wata ƙa'ida ko? Ƙa'idar ita ce babu abin bautawa in ba Allah ba. Kenan musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun gano cewa yana da me? Yana da me? Hal antum na'imun? Yana da me? Yana da me? Asali ko ƙa'ida? Yana da me? Yana da me? Yana da ƙa'ida ko? Addinin Annabi Muhammad yana da ƙa'ida. Addini ne da aka gina shi kan ƙa'ida. Mece ƙa'idar? Ita ce ƙa'idar babu abin bautawa sai Allah. Ko ba haka ba ne ba? To don haka da muka ji cewa annabawan nan su ma musulunci suka yi, da haka muka yi waiwaye mun ƙara dubawa mu gano cewa su annabawan da suka yi musulunci, to shi musuluncin a wancan lokacin menene ƙa'idarsa? Ƙa'idar ta sha bamban da ƙa'idar musuluncin manzon Allah, ko dai sun yi daidai wa daida? Ina fata an fahimce ni. An fahimce ni ko? Da Allah din mai bace dina bace, da Allah ya mai da hankalin shi nan. Mai rubutu ma ya dina rubutu, ya dawo da hankalin shi nan wajen. Mai taba waya dan Allah ya ajiye, ya dawo da hankalin shi nan wajen dan ai karatun yadda ya kamata. Duk wanda yake kuma sauraro na, zan so abin da na tambaya a ban amsa. Dalili kuwa wannan shine zai ƙara karsashi a cikin karatun. An gane ko? Wannan shine fatan mu kuma shine roƙon mu. Anan muke gane kuna fahimta, a nan muke gane ba ku fahimta. Ina fata an fahimta. Da haka wannan shine karatunmu na yau. Za mu duba cewa wato wancan ainihin musulunci da waɗancan annabawa suka yi, ƙa'idarsa iri ɗaya ce da irin ƙa'idar addinin musuluncin Annabi Muhammad, ko dai akwai bambanci? Ina fata an fahimta. Ayan mu ta farko a wannan ɓangaren, Allah yana cewa wama arsalna min qablika min rasulin. Ya Rasulullahi, ba mu taba aika wani manzo kafin zuwanka ba.
Illa nuhi ilaihi, sai mun masa wahayi. An gane ko? To idan mun masa wahayin me muke cewa? Sai ya ce annahu, an gane? Damiru sha'ani, yadda sha'anin yake, la ilaha illa ana, babu abin bautawa bisa ga cancanta sai dai ni kadai, da haka fa'abuduni, ku bauta mini. Kun ji fa cewa yau ma arsalna min qablika min rasul, aka ce annakiratu fi siyaqin nafayi tufidul umuma, dukkanin nakirar da ta biyo bayan nafayi, wannan nakirar tana fa'idantar da umumi. Anan min rasulin nakira ce, a bayan wannan nakira akwai nafayi, shine ma. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu taba aikawa ba gabaninka ya rasulullah, min rasulin, daga wani manzo. Ma'ana babu wani manzo daga farkonsu har ƙarshensu, babu wani manzo da Allah ya turo illa nuhi ilaihi ko illa yuha ilaihi, dole sai an masa wahayi. Menene wahayin yake kunshe da shi? Allah ya ce annahu, an gane ko? Ma'ana damiru shani ya ce yadda lamarin yake, yadda gaskiyar lamari yake, la ilaha illa ana, babu abin bautawa bisa ga cancanta sai dai ni kadai, da haka fa'abuduni, ku bauta mini. Ina fata an fahimta. Kun ga ashe kenan a nan wajen ka'idan nan da muka sani ta addinin musuluncin Annabi Muhammad ita ce kuma ka'idar addinin annabawa ma. An gane ko? Yanzu duk wato mene ma'anar musulunci ne muka ce shine ta Allah subhanahu wata'ala. Qul inna ma yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fa hal antum muslimun. Kenan kadaita Allah shine mai al-islamu ko shine al-islam. Da haka nan wajen ma mun ji annahu la ilaha illa ana, babu abin bautawa sai dai ni. Wannan ya zama mai kenan? Ya zama mai musulunci mana. Ya zama mai, ya zama mai, ya zama musulunci ko? Saboda ya wato ka'idojin sun zama daidai wa daida. Kuma a baya ma mun karanta cewa wato ainihin annabawa ga baki dai me suka yi? Me suka yi? Me suka yi? Me suka yi? To bayan an shiga cikin musulunci kuma me ake yi? Shine ibada. Sai ce fa'abuduni, ku bauta mini. An gane ko? Da wani nauki ganin ƙarancin azancin cewa ai abun mataki mataki ne. Shi musuluncin da tabbato su baki ɗaya matakai ne guda uku, ko ba haka ba ne ba? Mataki na farko shiga cikin musuluncin tukunna. Bayan an shiga cikin musuluncin an samu gindin zama, sannan abu na biyu shine ibada ko? Ibadan na akwai sallah ciki, akwai zakka da sauransu. Mataki na uku shine ikhlasi wajen ibada din. An fahimta ko? Wannan yana nan cikin jadawalin karatun mun Allah ya za mu shi nan gaba. Da haka dai Allah ya ce illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dole wato sai masa wahayin cewa babu abin bautawa sai dai ni, don haka ku bauta mini. Ina fatan da an fahimta. Yanzu dai kun ji ka'idar addinin annabawan nan tana daidai da ka'idar addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An fahimta ko? To idan mun kalli kalmar da kyau cewa la ilaha illa ana, kalmar tana da ɓangarori guda biyu. An fahimta ko? Kalmar tana da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko a cikin kalmar shine korewa. An gane? Shine kore dukkanin wani abin bauta. Ina fata an fahimta. La ilaha tace babu abin bautawa, la annafiyatu lil jinsi ta'amalu amala inna. An gane ko? Ilaha ismu la annafiya lil jinsi allati ta'amalu amala inna. La ilaha babu abin bautawa. Kun ta kore ko? Ta kore ga baki ɗaya kenan. Wannan shine ɓangaren ta na farko. Bangare na biyu a cikin kalmar shine ithbati, tabbatarwa. Sai ta ce illa ana ko? Sai da ta kore gabaki ɗaya, ta faɗa da abin gabaki ɗaya, ta kore, ta kore mutum, ta kore annabi, ta kore mala'ika, ta kore kowa. Ai na ce mala'ika, na ce annabi, ai na gaba zance kenan ko? Dan ba wata halittar da ta kai su. Babu mala'ika, babu Annabawa gabaki ɗaya Allah ya kore su cewa la ilaha, babu abin bautawa gabaki ɗaya. Kai a wannan ɓangaren ma gabaki ɗaya in an yi shiru har Allah ma an kore shi. In an yi shiru har Allah ma an kore shi, ba maganar dutse ba kowa.
Tabbas.
Sai ya ce illa ana, an gane? Sai dai ni kadai. Dukkanin wani abu da yake kunsar ma'anar ibada, wannan abun haramun ne a yi shi ga wani mutum in ba Allah subhanahu wata'ala ba.
Tabbas.
Ce la ilaha illa ana, babu abin bautawa sai dai ni. Da haka dai wato ɓangaranta na farko kora uluhiyya ga dukkan ga kowa da tabbatar da ita ga Allah subhanahu wata'ala. An gane ko? Kenan yanzu tauhidinka kadaita Allahnka ba zai tabbata ba har sai a karan farko ka fara yin watsi da komai na abin bauta. Dukkanin wani abin bauta sai ka kore shi ga baki ɗaya, sai ka kore shi. Alal misali, daga cikin abin da yake bayuwa zuwa ga bauta, Ubangiji subhanahu wata'ala shine mahaliccinmu, kuma mu ɗin nan da kuke gani mu bayi ne. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ake bauta masa din, ko ba haka ba ne ba? Za a bauta masa ne ta hanyar saukan mana da tsarin bauta din. Yanzu ka kenan daga cikin bangarori haƙoƙin Allah shine ya saukar da wahayi don yin bayanin bautar da za a yi masa, ko? To bayan Allah ya yi wannan, sai kuma aka samu wani mutum a gefe shi ma yana kawo tsare-tsaren bautar. Yanzu wannan kenan ya yi musharaka da wa? Ya yi musharaka da wa? Idan an bi shi, an yi mai kenan? An yi shirka. Ko in an bi shi an yi mai? Idan an yi hakan kenan an gaskanta la ilaha, an gaskanta la ilaha, ba a gaskanta la ilaha ba. Da haka musuluncinka ya kai dan uwa ba zai tabbata ba har sai ka yarda dukkanin tsarin ibadarka za ka karɓe shi ne daga Alƙur'ani, daga Allah subhanahu wa ta'ala. In har baka yi wannan ba, ka ji cewa eh, Alƙur'ani littafi na shari'a, amma fahimtar hukunci sai an je wani guri, wannan kayi daidai wa daida da mushrikai da kuma Yahudawa da Allah ke cewa alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, shin baka gani ba? Oke, alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka, shin baka gani ba ne ba ya rasulullah zuwa waɗanda suke riya cewa sun yi imani da alqur'ani? Ai duk wanda kake ganin sa yana bin hadisi, yana cewa shi yana bin alqur'ani, ya yi imani da alqur'ani, duka haka suke cewa. Kowa ko ba ka ba ne ba? Kowa abin da yake faɗa kenan. Sai Allah ya ce riya ce, yaz'umuna, suke riyawa, annahum amanu bima unzila ilayka, sun yi imani da alqur'ani, wa ma unzila min qablika, kuma sun yi imani da at-taura da injila. To kun san abin da abin mamaki a ciki? Kun san abin tsoron a ciki? Kun san abin mamakin? Sai ya ce bayan sun yi wannan ikirarin, yuriduna an yatahakamu ila tagut. In sun tashi neman hukuncin sallah sai su sai an je qawaidi, sai an je akhdar, sai an je sahih Bukhari, sai an je Muslim, a nan ake samun sallah. Da an zo maganar azumi sai ce a'a, ba za a gane cikinsa ba sai an je zuwa cikin littafin Bukhari ko littafin Muslim ko littafin abin da wani littafi ne daga cikin littattafai Muwatta Malik ko dai wani littafi. Idan an zo Bangaren ai Qur'ani ma yayi rowa wajen bayanin aure, dole sai an koma cikin littafin wani.
auratayya sai ce a'a, Abin da suke faɗa kenan. Wane ne wanan? Mutum ne ba mutum kuma shi ne yake zama ɗagutu in baka sani ba. Sai yuriduna an yatahakamu ila tagut. Ba haka ba ne ba? Za ka gane cewa mutum ƙarya yake, ba bai yarda da Qur'ani ba, bai amince da Alƙur'ani ba, sanda ya ce da kai shi ya yi imani da alkitabu wa sunna. Da ya ce da kai ya yi imani da alkitabu, to yanzu kana kan katanga, kana kan katangar yadda da shi da kuma rashin yadda da shi. Da ya ƙara sai ya ce wa sunna, ya zama riya yake kenan. Yaz'umuna annahum wa ma unzila, amma matsalar shi da yuriduna an yatahakamu, wai bai yadda akwai sallah cikin alqur'ani ba, bai yadda akwai zakka cikin alqur'ani ba, bai yadda akwai azumi cikin alqur'ani ba, bai yadda akwai wato ainihin aure cikin alqur'ani ba, Bai yadda akwai aikin hajji cikin Alƙur'ani ba, bai yadda akwai umara cikin Alƙur'ani ba. In ya ce wannan, ku yunkuri ku tura mai karatukan da bakin da aka a baya, zai ji ga sallah nan, ga zakka nan, ga azumi nan, ga aure nan, ga aikin hajjin nan, ma ta yassar lana, abin da ya sauka gare mu. Kuma bisa ga babbaka abin da Allah ya ce liyadabbaru ayati. Alqur'ani Allah ya zuba shi, da ya zuba shi ya ce liyadabbaru, ba wai dan wani mutum a can baya wai ya maka nazarin bai nuna maka, a'a, ba haka abin yake ba. Ta yaya za ka zo ka ɗauko wasu mutane ka ce wai dole sai an fahimtar magabata? Su waye magabatan? Waye wakilta su? Waye ajiye su? Waye ajiye su? Waye sa su? Da haka lahu menene? Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wallahi ake su nasu ne, namu namu ne. Yanzu duk kuskuren da kai, inda ka yi rubutun littafi a kansa nan da shekara 100, to kai abun hujja ne. Ai wane wane yayi, wane wane yayi. Yanzu ka manta na ɗan Fodiyo cikin abun da ya rubuta. Yanzu idan wani mutum ya wani sabon Allah da ka ce ba daidai, sai ce a ai ɗan Fodiyo ma faɗa cikin littafin, a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ɗan Fodiyo ya ce kaza. Wai yanzu ɗan Fodiyo daga wucewarsa ɗin nan ba, tunda ya riga ya rubuta shi ma ya zama marja'i, za a mai da wani abu zuwa gare shi. To ina kuma ko a yanzu nan cikin waɗanda suka rayu na ake faɗa da su, wannan ya against su, wannan ya kaza, duk wanda ya yi rubutu nan da shekara 100, to shi ɗin abun komawa ne zuwa gare shi. Ka'idar mutane suna da wata ka'ida: duk yadda kake da aikin laifi, to idan ka mutu sai ana kale na aikin alheri a gare ka, inda ai mutumin kirki, akwai mu'amala, akwai kaza, akwai kaza, ko ba haka ba ne? Misali, lokacin da Jafar na raye, kowane ɗan ɗariƙa faɗa yake da shi, kowane ɗan Tijjaniya faɗa yake da shi, ko kowa ma galibin waɗanda ba Ahlus sunna ba ne faɗa suke da shi. Kai, wasu ma daga cikin Ahlus sunna faɗa suke da shi. Amma da ya mutu sai kowa ke cewa
Kai mutumin kirki ne, mutumin kaza ne, mutumin haka Albanin Zaria, kai haka suna nan da yawa, haka Isiyaka Rabi'u dan bid'a ne a gurin su, amma da ya mutu fa, kai makarancin Alkur'ani ne, yana da kaza, sai kaga ana lissafo ayyukan alheri. To yanzu tun da aka zo bayan mutuwarsa ana wannan aikin alheri, idan ya ci sa'a ya rubuta wani littafi, tafiya tafiya yanzu ya zama marja'i. In za a kafa hujja ai wato inkarin mutanensa, za a karanta littafinsa. Sannan su ma mutanen in za su kafa hujja da wani abu, in dai ya rubuta cikin littafin, su ma za su ɗauko wani abu wato su faɗe shi. A haka a haka ana haihuwar yaya suna ganin wannan, tafiya tafiya shi kenan, shi ma wannan me ya zama abin komawa zuwa gare shi baicin Alkur'ani mai girma. Da haka za ka fahimci ƙaryar mutum, ƙaryarsa, ka gane cewa ƙarya yake, bai imani da ƙur'ani ba. Sanda ya da kai ƙur'ani eh gaskiya ne, amma ba sallah ciki, babu zakka ciki. To maza maza karanto wannan ayar ka bayyana mai matsayinsa, don shi ba bai sani ba. An gane ko? Da haka da yan uwa, wannan kalma tana da bangarori guda biyu.